Gwamnatin jihar Borno za ta ɗebi malamai guda 5,000 domin dawo da karatun rana a jihar. Gwamnan jihar Borno Babagana ya ce za su ɗauki malamai makaranta guda 5,000 domin dawo da karatun rana don magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. Babagana ya sanar da haka ne a ranar Litinin jim kaɗan bayan sake rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Borno a karo na biyu. Zulum ya ce sun yi sabbin makarantu gami da ajujuwa guda 1,000, amma hakan bai hana cunkoson ɗaliban makarantun jihar ba, sannan kuma suna fama da ƙalubalen rashin zuwa makaranta na wasu yaran. Gwamnan ya ce za a naɗa kwamitin da za su zaƙulo ma'aikata waɗanda suka bar aiki a sakatariya, sannan a horar da su don su ƙara ƙwarewa. Gwamnan Zulum ya ƙara da cewa za su kawo wani tsarin jarabawa ta gwaji wato mock da ta Turanci a makarantun sakandare da kuma kafa ƙungiyoyin ɗaukar jarabawa masu inganci ta yadda gwamnatin ka iya gano baiwa da fasahar ɗaliban jihar. Yahaya Mai Lafiya, Mujallar Matashiya.